بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato daga cikin jarabawa da al'umman musulmin duniya, musamman na Najeriya ko arewacin Najeriya, suka shiga a wannan lokaci, shine samun wasu waɗanda ainihinsu mahaukata ne masu taɓin ƙwaƙwalwa, suka ɗauki riga na malanta suka ɗaura ma kansu, suke nemo rawani su kafa a kawunansu da sunan su ma wai malamai ne masu karantar da addini. Irin su wannan wanda na kafe hotonsa mai suna wai Mai Ɓarota ne ko waye, wani mahaukaci da yake Kaduna. Lallai samun irin waɗannan su ɗauki riga na malanta su sa ma kansu ba ƙaramin jarabawa ba ne ma al'umman musulmi, ko musamman musulmai masu magana da harshen Hausa ko masu fahimtar harshen Hausa. Maganan da yake yi yanzu, wanda zan ɗan kunna a saurara a ji kafin na ƙarasa da sharhi insha Allah.
Zuwa ga Lawal Ahmad, ɗan wasan Hausa, wanda yake shirin kwana, menene sunan shirin ma? Ni dai ba kallo nake yi ba to, amma alhamdulillahi na san dai al'umma sun san wannan ɗan wasan Hausa wanda ya fito ya daraja manzon Allah, ya faɗa cewa Allah ya yi komai da kowa dan Annabi Muhammad ne aka samu wannan Dr. Jaki. To Lawal Ahmad, abin da nake so na Izzar So, Izzar So haka ne ko? Lawal Ahmad, abin da nake so sanar da kai, shi wa'annan tun farko daga malamin su Ibn Taymiyyah an gina su ne akan kin manzon Allah. Shi Dr. Idris wallahi makin manzon Allah ne kai tsaye, ba ko kwanto. Dr. Idris makin annabi ne, kuma ba addinin musulunci yake ma aiki ba. Dr. Idris kwangila yake mai Yahudawa. Dalili, saboda ya ɗauko koyarwa ne irin ta malamin su, kuma koyarwar malamin su ya saba ma koyarwar malaman duniya. Ba wai kawai Ibn Taymiyyah da almajiran sa su ne malamai a duniya ba, a'a, wanda ɓangare ne dan kaɗan da shi da almajiran.
Na'am. Duk wanda yake sauraro ya saurari bayanan shi wannan mai taɓin hankali, wato Mai Ɓarota. Wai yana raddi ne ma babban malamin sunna, malamin tauhidi, a Sheikh a Dr. Idris Abdulaziz, dangane da maganar da ya yi akan wani ɗan diraman Hausa wanda ya tsoma bakinsa akan al'amari na ilimin addinin musulunci, al'amarin da malamai ne ya kamata a ce sun tattauna a kansa. Ya tsoma baki yake faɗin cewa an yi duniya ko an yi wasu abubuwa na halittu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan wannan ne shi Dr. Idris ya ɗan yi ƙarin haske domin mutane su fahimci ina aka sa gaba. To shine fa wannan shi mai taɓin ƙwaƙwalwa Mai Ɓarota ya fito yake magana, wai yana martanin wannan maganan, yana kuma ƙarfafa ma wannan ɗan diraman Hausan gwiwa akan abin da ya yi, cewa wai abin da ya faɗa daidai ne, na cewa wai an yi duniya don manzon Allah. To da farko dai duk wanda ya ce an yi duniya don manzon Allah, ko wane ne shi, sunan shi cikakken maƙaryaci. Eh, ba a yi duniya don manzon Allah ba, ba a halicce mu don manzon Allah ba, kai ko kiyashi Allah bai halitta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abinda muka sani, wanda muka karanta a littafin Allah, wanda Allah ya saukar ma annabinsa ta hanyar mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, shine Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yace ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mu. Wani malami da ya zo sharhi akan kalmar illa liya'budun ya ce illa liyuwahhidun, sai don su kaɗaita ni da bauta. Kenan kun ga ainihin dalilin da yasa aka halicci aljani ko aka halicci ɗan adam shine an halicce mu ne, an zubo mu a duniya saboda mu ainihin bauta mu Allah subhanahu wata'ala. A ayan Alƙur'ani a cikin Suratul Mulk, Allah da ya haikaito mana, Allah ya ce tabarakal ladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace allazi khalaqal mauta, shine wanda ya halicci almauta, mutuwa kenan, wal hayata, da rayuwa, liyabluwakum. Kamar kai ne ka tambayi Allah misali, ko kuma kamar kai ne ka tambayi mai wanda kake ganin zaka iya tambayansa, shin me yasa Allah ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa? Sai Allah ya ba da amsa da karan kansa, ya ce liyabluwakum, dan ya jarabce ku, ya gwada ku, ya ga shin ayyukum ahsanu amala, suwaye da su kyautata ayyuka a cikin ku. Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa. In ka bibiyi ayoyin Alƙur'ani da yawa, babu yadda za ka samu irin wannan katobara da shi wannan ɗan diraman Hausa ya yi, Shi kuma wannan mahaukacin mai wanda ya ɗauki rigan malanta ya ɗaura ma kansa, ya zo yana ƙoƙarin kare shi akan wannan mummunan magana. Idan ka zo ka ce wai Allah ya halicci duniya don manzan Allah, ko Allah ya halicci ‘yan adam don manzan Allah, ko Allah ya halicci wasu halittu saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika ka canja ma Allah ainihin manufan da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Ka ƙaryata ayoyin Alƙur'ani, ka ƙaryata hadisan manzan Allah, ka ƙaryata maganan malamai magabata na gari na ƙwarai, ba irin magabatan su mai ɓarota ba. Don haka shi mai ɓarota da ya zo wannan magana da suna yana ƙarfafa ma shi ɗan diraman Hausan nan gwiwa, to muna bin shi bashi ya fito ya yi mana cikakken bayani, ya kawo aya ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani wacce ta tabbatar da cewa an halicci duniya da abin da yake cikinta, ko an halicci ‘yan adam, ko an halicci aljanu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna so idan ya tashi kawowa, idan dai har shi ba mai taɓin hankalin ba ne kamar yadda muka fahimta, to ya kawo mana fassara na magabata, ba fassara nashi na molanka, fassara na ra'ayi, fassara na son zuciya ba. Muna jira ya kawo mana aya ɗaya. A cikin maganganunsa na ji ya ce wai an samu hadisi da ya tabbatar da haka. To muna so ya zo ya mana bayani akan hadisin. Idan ya yi bayani akan hadisin, sai faɗa mana waye a cikin magabata, a cikin malamai magabata, malamai na ƙwarai, ba malamai mahaukata masu ɗauko rawanin ƙarya su ɗaura ma kansu ba. Waye ya yi ma shi hadisin da yake so ya kafa hujja da ita, waye ya mata irin wannan fassara na cewa wai an halicci duniya ko an halicci wani halitta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Kuma yana da kyau mai ɓaro ta fito ya mana bayani, in har shi ba mahaukacin ba ne kamar yadda muke zargi. To don haka duk mai hankali ya san ina aka dosa. Magana idan irin su mai ɓaro ta suka fito suna magana, ba ma abun a mai da hankali akan al'amarin su ba ne, saboda ka san shiririta ne da hauka, kuma ɓarotan kawai dama yake yi. E, ɓarotan kawai yake yi. Dan in ba ɓarota ba, yanzu kun ga kwakwalwansa ya yi daidai da kwakwalwan ɗan fim, wanda dimun da'imin yana cikin saɓon Allah ne. Yaushe in ban da hauka ma, in ban da hauka da taɓin hankali, ta yaya ɗan diraman Hausa, ɗan dirama wanda kullum yana cikin cuɗanya da matan da ba muharramansa ba, kullum yana cikin saɓa ma Allah, kullum yana cikin kaɗe-kaɗe, kullum yana cikin raye-raye, saɓon Allah nan shine aikinsu, shine sana'ansu, shi suke tallatawa, shine abincinsu. Kuma wai har shine zai zo, in ban da lalacewa, wanda ya kamata idan ya fito ya tsoma baki akan harkan addini, a samu mahukunta a kama shi a miƙe shi ne da bulala, a masa bulala yanda gaba in aka ce ya sake tsoma baki akan harkan addini ba zai sake ba. Amma wai shine wai yayi magana, sai aka samu kuma wani mahaukaci wai mai ɓarota ya fito yana ƙoƙarin bakin wannan maganansa, kuma wai da sunan malanta. Yanzu muna bin mai ɓarota bashi ya kawo mana aya guda ɗaya tak da ta nuna ga dalilin da yasa aka halicci duniya, an halicce ta ne don manzan Allah. Sai zo ya kawo mana wannan aya. In yana da shi ya zo ya kawo. Da haka haukan da kake yi mai ɓarota, wannan hauka ne, kuma kowa ya san hauka kake yi. Duk mai sauraron ka ya san kai mahaukaci ne. Wallahi kowa ya san kai mahaukaci ne. Yasa malamai ma da yawa suka fita, musamman matasan malamai masu shekaru irin naka, suka fita sha'aninka saboda sun ga suna ɓata ma kansu lokaci. Eh, sun ga suna ɓata ma kansu lokaci kawai, sun san kai mahaukaci ne. Don haka kamar yadda na faɗa, muna bin mai ɓaro ta bashi da Allah isar masa da wannan saƙon, ya fito ya kawo mana aya ƙwara ɗaya tak da ta yi nuni kai. Na ma janye magana aya, na janye magana hadisi, mu je kawai a samu koda sahabi ko wani tabi'i ko kuma daga cikin malamai magabata salafus salih, bai ba irin salaf na yan Tijjaniya, yan iska waɗanda suka zo suka ruɗa addini, suka lalata addini, suka ɓata ba. Eh, salafus salih nake nufi. A cikin salafus salih a samu wani, ko a cikin a'imma al'arba'a, ko kuma kai in ma akwai hamsa in da ka karo da su az-zahiri da ire-iren su, duk a kawo. Idan an samu wanda ya taɓa magana ko da mai kama da wannan ne, da Allah a kawo mana. Mai ɓaro ta ka kawo mana. Amma kawai kai mahaukaci ne, kawai kowa ya san kai mahaukaci ne. Shi yasa ni ma wallahi ni ban san baya aka yi ma na kula ka ba wallahi. Allah ya raba mu da sharrin irin su mai ɓaro ta mahaukata. Allah ya raba mu da sharrin su. Ya amma dai da Allah ya isar masa, ya fito ya nuna mana aya, ko da yake na ce na janye aya, maganan kawai ko sahabi ko tabi'i ko maganan dai ɗaya daga cikin manyan malamai magabata, malamai na ƙwarai, ba dujalai ba, ba salata da Uzza ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.